Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. A can harabar kotu kuwa yaran Kaftin Bala sun kasa sun tsare duk sun lallafe a jikin bangwaye cike da buƙatar gamdakatar da Sara ruwa a jallo domin farautar rayuwarta. Musamman da jiya kwana suka yi neman ta ba su ganta ba, abin da ya sa kenan gaba ɗayan su suka zo nan ɗin domin tarbarta da kuma nisanta ta da duniyar a yau kamar yadda aka umarce su, domin sun san tabbas za ta zo kot ɗin a yau dole. Kuma a daidai wannan lokacin ne motocin Stafisu suka ƙaraso cikin harabar kotun, wanda a can gefen titin kot ɗin kuma 'yan sanda ne da motocin suke kai kawo a harabar kotun suma. Suna fitowa daga cikin motocinsu, idanuwan yaran Kaftin Bala na kansu, sai faman ware idanuwa suke yi su ga ko za su hango Sara a cikinsu, amma ko kusa ba su ganta ba, sai wata mata mai niƙab. Ba su kawo komai a ransu ba domin sun ga masu niƙab da yawa suna shigewa ta wajen. A kuma iya ɗan sanin Sara da suka yi da halayyarta, ba za ta taɓa iya yin wannan shigar ba a matsayinta na cikakkiyar 'yar bariki da bata ɗauki jikinta da muhimmanci ba, sai dai ko ta yi wannan shigar da nufin aikata kisan mummuke kamar yadda wasu daga cikin yaran barikin ke yi. To su kuma ba su ma tabbatar da za ta yi hakan ba. A haka su tafi su kuwa suka samu damar shigewa cikin kwat ɗin lami lafiya, su kuma suka bar su a nan suna zaman jiran gawan shanu da rarraba idanuwa da saka ran ganin Sara. Haka ko da suka ƙaraso kotun, idanun Kaftin Bala na kansu, wani marmashin jin daɗi yayi ganin babu Saran a cikin su. Ya tabbatar shegiyar na tafi, kuma ya san kafin ta iso an gama wannan maganar. Haka suka zauna, babu jimawa ko aka fara ci gaba da kaddamar da shari'ar tasu ta zaman ƙarshe. Alƙali ya yi magana da faɗin, "Lauyan mai ƙara, gare ka." Cikin ƙarfafa ƙwarin gwiwa Barista Lawan ya tashi gami da furta, "Ya mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na gayyato Malama Lubabatu a nan." Alƙali ya ce, "An baka dama, barista." A haka wacce aka kirawo da Lubabatu ta taso tare da isowa wajen tsayawa. Matsowa Barista Lawan yayi ya dubi alƙali ya sake furta, "Ya mai shari'a, wannan tana ɗaya daga cikin 'yan matan da Kaftin Haidar ya nema tare da son gamawa da rayuwarta. Ga dai Lubabatu nan za ta yi mana bayanin yadda hakan ya faru. Don haka Malama Lubabatu, kotu na son sanin menene asalin alakar ki da Kaftin Haidar." Wani murmushi Lubabatu ta sauke gami da duban kusan jama'ar gurin kamun ta tsaida idanuwanta akan Kaftin Haidar, sanin ta fara magana da cewar, "Hakika na so Kaftin Haidar a iya tsawon rayuwata. Sai dai shi san da yake min ashe ba na tsakani da Allah ba ne kamar yadda nake masa, wanda da ƙarshe ya risken da maganar in dai ina so ya aure ni to sai idan na yarda ya yi amfani da ni. Tunda ya faɗa min haka, ni kuma na fara ƙoƙarin nesanta kaina da shi domin tsira da martabata ta ƴa mace, domin na fahimci shi ɗin ba mutumin arziki ba ne kamar yadda wasu ke zato. Ya mai shari'a, duk nisanta kaina da na yi da Kaftin Haidar, amma hakan bai hana shi sake tunkaro ni ba da mummunan manufarsa a kaina, domin har da barazanar kisa ya yi min da maganar muddin ban yarda da buƙatarsa ba sai ya ga bayana bayan ya biya buƙatarsa da ni, ko da kuwa ta ƙarfin tuwo ne." A daidai nan ta tsaya tana sauke numfashi kamun ta ci gaba da furta, "Ya mai shari'a, tabbas zan iya cewa Kaftin Haidar ƙudan zuma ne, ga zaƙi ga harbi, don haka yake muddin ya so ɓata mace ta ƙi, to sai ya yi amfani da shekarunsa na jarumta da kuma kuɗinsa ta ƙarfi da yaji har sai ya cimma gaci. To ni kuma abin da ya sake firgita ni da shi shine da ya zo gidanmu ya yi min barazanar cewa ya bani nan da kwana 3 na yi tunani akan buƙatarsa. Idan ko har na ƙi bashi haɗin kai, to ni ma na san sauran bayanin kamar yadda ya sha faɗa min, wato zai yi amfani da ni ta tsiya-tsiya sannan kuma ya ga bayana. Domin duk wacce ya yi amfani da ita ba a san ranta ba, to tabbas yana kashe ta ne, domin a cewarsa kada ta tona masa asiri har iyayensa su san abin da yake yi. Ni kuma hakan ne yasa na sami iyayena na yi musu maganar ina son zuwa gidan kakata da ke jihar Katsina, kuma suka amince min na tafi, wanda ba ni na dawo garin nan namu ba sai a wannan satin ne. Kuma na samu labarin kamun da aka yi masa, ni kuma na zo na ba da shaida domin tabbatarwa da kotu halinsa ne, kuma ina roƙon kotu da ta hukunta mana shi bisa ɗauki ɗaiɗan da yake yi wa dukkan wata budurwa da ya so ita kuma ta bijirewa buƙatarsa." Rubutu alƙali ya yi a lokacin da kuma Barista Lawan ya ce, "Ya mai shari'a, kaga kenan wannan wata babbar shaida ce da ke nuni da cewa dama Kaftin Haidar ya jima yana kashe mana ƙannenmu a dalilin son zuciya irin tasa, sai yanzu ne da dubinsa ta cika kuma Allah ke ta bayyana gaskiya. Domin Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya kuma takta mai kaya ce.
Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta dubi muhimman hujjojin da muka bayyanar tun a baya da kuma na yanzu da suke nuni muraran da ra'ayil aini cewa lallai Kaftin Haidar shine ya kashe marigayiya Fadila da ma sauran matan da bincikensa bai fito ba, don yana ganin shi matashi ne mai naira, shi yasa yake yanda yake so a rayuwarsa. Na gode ya mai shari'a. Abin da ya furta kenan ya koma ya zauna yana jifan Tafisu da wani kallon nasara ba ta gare ku. Ita ko murmushi kawai ta yi tare da ɗauke kanta. Su Momi da Daɗi da kaka Mamani kuwa tuni har sun fara share zufa domin kurkusa ko da wasa ba su taɓa tsammanin haka halayen yaron nasu yake ba, musamman da suka haɗa ido da shi yanzu ya girgiza musu kai tare da mai da kansa ƙasa, wanda hakan ne ya tabbatar musu lallai shine makashin kenan. Sosai suka ji ƙullatarsa a ransu don ya riga da ya gama tozarta ahalinsu gaba ɗaya. Tuni Daɗi ya yanke hukuncin raba hanya da shi da iyalansa ko da a ce ya ci nasarar fitowa kuwa. Bare ma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne sama irin kes ɗin da yake ciki. Yayin da Abbas ya tsaya akan a kada a raya ba zai taɓa yadda da sharrin da ake yi wa Haidar ba, domin ya san duk shiri ne na mugun nufi irin na su Bala. Tuni gun kuwa surutu ya soma tashi ƙasa-ƙasa, domin babu wanda zai ji maganar Lubabatu a yanda take zayyano bayananta ya ƙi gasgata gaskiyar al'amarinta, sai da alƙali ya tsawatar sannan gurin ya ɗauki shiru kamar da. Alƙali ne ya ƙarasa rubuce-rubucen nasa a cikin littafin da ke gabansa, sannan ya ɗago ya dubi Tafisu ya ce, "Shin ko barista na da tambayoyin da za ta yi wa Malama Lubabatu ita ma?" Tsam Tafisu ta miƙe gami da furta, "Eh ya mai shari'a." Ya ce, "Kotu ta baki dama." A haka barista Tafisu ta iso gabanta, ta yi ɗan guntun murmushin takaici gami da furta, "Ko Malama Lubabatu za ta shaida mana sunan iyayenta uwa da uba, wanda za mu je mu samu ƙarin bayani a gare su akan tambayar su, shin me yasa da suka ga Kaftin Haidar ya fiye zuwa gurinki ba su umarce shi da ya turo magabatansa ba akan a yi maganar auren ku kamar yadda addini ya tsara? Kuma na san duk mahaifin da ya san ciwon kansa tabbas zai saka wa 'yarsa ido ne wajen ganin suwa take tarayya da su, tare da umartar su wanda suka ga suna zuwa wajen ta ɗin su turo ko ya turo idan har da gaske suke yi ko?" Shiru Lubabatu ta yi ta kasa magana domin ta ma rasa wani iyaye za ta kawo na ƙarya, tunda ta san tun farko ba su tsara hakan ba. Ba su kuma yi zaton za ta yi musu wannan tambayar ba sai yanzu da suka ji ta uwa daga sama. "Kin yi shiru," abin da Tafisu ta faɗa kenan. Nan ma dai shiru Lubabatun ta yi tana muzurai. "To wani unguwa kuke zaune ke da iyayenki domin mu binciki 'yan unguwar? Kila su su shaida mana iyayen naki, tunda ke a matsayinki na 'yarsu da suka haifa, kika tashi a gabansu kuma kika yi girman da za a dube ki a iya cankar shekarunki, wanda akalla na san za ki yi 30 ko sama da haka, kuma a ce kin manta sunan iyayenki, haba Malama Lubabatu." Nan ma shiru Lubabatu ta yi ba amsa. Murmushi ta fi ta yi ta ce, "Okay, daga ƙarshe wace makaranta kika yi a nan ɗin? Ina fata dai ita baki manta ta ba ko?" Sai a nan ne Lubabatu ta iya furta, "Yarima JJK Primary and Secondary School." Tafis ta ce, "Good, yayi kyau. Yanzu kina nufin idan muka je school ɗin za mu samu kowane rahoto na cewar can makarantar kika yi?" Shiru Lubabatu ta yi don ta san ƙarya take yi, ba nan ta yi ba. Ƙawayenta ne suka yi can. Hasali ita tunda ta tashi ma babu karatu a tsarin lamarinta. Yawace yawacenta kawai ta sa a gaba. "Muna sauraron ki fa Malama Lubabatu," cewar Tafis tana kallonta. Da sauri Lubabatu ta dubi Tafisu kamar za ta yi kuka ta fara ina da faɗin, "Eh Tafis ta ce, "Ah, kamar yaya kuma eh a a?" Shiru Lubabatu ta yi tana zazzara idanuwa na marasa gaskiya. Duban alkali Tafis ta juya ta ce, "Ya mai shari'a, wannan matar ta zo ne dai kawai domin ta bada jabin hujjojinta. Babu gaskiya a lamarin maganarta, don ita tambaya kowa ya san amsa take so, tun da gashi na tambaye tan babu tambaya ɗaya da ta amsa min cikin wanda na yi mata, don haka wannan shaida tasu ta zama tauyayya, a duba lamarin ya mai shari'a." Alƙali ne ya sallami Lubabatu, ai kam da sauri ta koma mazauninta ta zauna. Gyara tsayuwarta ta fi su ta yi bayan ɗauke idanuwanta da ta yi akan Kaftin Bala, ta duba alƙali ta ce, "Ina so mai shari'a ya bani damar da zan gabatar da ƙwaƙƙwarar shaida ta." Ta yi maganar cikin risinawa da girmamawa. Alƙali ya ce, "Kotu ta baki dama, barista Tafisu." Duban Sara kawai Tafisu ta yi, sai ga ta kam ta taso zuwa matsayarsu. Tana gama tsayawa ko ta yaye dukkanin niƙabin fuskarta ta ajiye shi a baya, wanda hakan ne ya kusan sumar da Kaftin Bala. Don gaba ɗaya jiya numfashinsa ya tsaya cak saboda mummunan gamdakatar da ya yi da fuskar Sara ba zato babu tsammani. Ita ma Saran shi take kallo, tana murmushin, "Kada ka damu Kaftin Bala. Taka ce dai za ta ƙare a yau insha Allahu." Katse mata tunani ta ji barista ta fi ta yi da faɗin, "Kada ki damu Sara ko jin tsoro, ki fito fili ki bayyana wa kotu gaskiyar al'amari domin wannan kotun kotun adalci ce, don haka kotu na sauraron ki." Ajiyar zuciya Sara ta yi gami da fara magana da cewar, Hakika ina cikin halin tsoro matuƙa gaya a zaman da suka gabata a nan kotun a baya, wanda na gagara bayyana ainihin gaskiyar abin da na sani akan kisan da aka yi wa ƙawata Fadila, saboda sanin abin da zai biyo baya gare ni kuwa muddin na faɗi hakan. To yanzu alhamdulillah na cire shayin komai a raina, domin kuwa ina da kyakkyawan shaida yanzu haka a hannuna wacce za ta gwada muku ainihin wanda ya aikata kisan kan Fadila, ya mai shari'a, a cikin na'urar nan. Ta yi maganar gami da miƙa wa magatakarda na'ura, shi kuma ya taso ya amsa ya miƙa wa alƙali. Alƙali kuwa ya karɓe ta da hannunsa yana jujjuya ta, sannan ya dubi Sara ya ce, "Malama Saratu, shin kin tabbatar da abin da ake zato a cikin ta kuwa?" Ta amsa da faɗin, "Ƙwarai ya mai girma mai shari'a, na tabbata, domin a gabana ma hakan ta faru." Take kuwa alƙali ya sa aka shigo da katuwar TV a gun, aka jona ta da kebal ɗin da ke jiki aka kunna. Tuni hankalin jama'ar gurin ya koma kallon TV. Abu ne ya faru tiryan tiryan tun farkon yadda abin ya faru. Sun yayyanke daidai inda aka fara abin, hakan kuma abin ya fara nunowa. Yadda abin ya fara nunowa kuwa shine bidiyo ce ga ta nan muraratan sanda Fadila ta dawo gida daga wajen Kaftin Haidar a ranar tana kukan korota da yayi, har kawo zuwan Sara da shawarar da ta dora ta a kai, zuwa kuma plan ɗin da suka shirya har shi Kaftin Haidar ɗin ya afka, ya zuwa fitarsa daga gidan, har kawo dai kisan gillar da Kaftin Bala ya zo ya yi wa Fadila ɗin da fitarsa gidan shi ma, da ita ma guduwar da Sara ta yi a tsorace a lokacin, har kawo dai lokacin da shi Kaftin Bala ɗin ya shigo da motar Kaftin Haidar gidan nasa, ya kuma ɗauko gawar nan ya saka ta a but ɗin motar Haidar ya fita da ita. Kai har kawo dai jiya da abin nan ya faru na zuwan da yaransa suka yi gidansa, ya kora su akan aikinsa da suka kasa cikawa na son sato masa barista ta fi su ko ta halin kaka. Tuni kotu ta kaure da hayaniya, domin baya ga bidiyon da suke kallo na zahirin gaskiyar zalar abin da ya faru, hatta da maganganun da ake yi a ciki tun daga farko har ƙarshe sai da suka fito raɗau kowa ya ji. Kaftin Bala kwata-kwata kasan motsi yayi, suman zaune yayi. Banda zufa babu abin da ke bulbulowa daga jikinsa. Yana ji yana gani yadda jama'ar gurin suka juyo suna kallonsa game da yi masa mugun fata. Cikin ikon Allah da abin kunya bai gama karewa Bala ba, sai gashi ya fakaici idan mutane yayi zumbur ya saici ƙofar fita da gudu yana shirin arcewa. Tuni 'yan sandan gurin kuwa suka ankara, nan da nan suka yi ram da shi gami da bankare shi uwa wata kaza bayan dasa masa ankwa da suka yi a ta bayan hannuwansa. Su momi jikinsu ko yayi sanyi matuƙa da gaske gami da lullubewar wani daddaɗan farin ciki da zukatansu suka ji, ganin ashe abin da suka zata ba haka ba ne akan Haidar ɗinsu. To gashi dai du'ayin da suka jima suna yi Allah ya amsa, gaskiya ta yi halinta a san da ba a zata ba. Mejo Lere kuwa ɗib yayi a gurin tare da su barista Lawan da kuma sauran magoya bayan Bala, domin kam ƙarya ta riga ta ƙare, gaskiya ta bayyana kanta, ba su da sauran ta cewa kuma yanzu. Sai da kotu ta nutsu, alƙali kuma ya gama nazarinsa gami da ɗago kansa ya gyara gilashin idanuwansa, sannan ya fara magana da cewa, kamar yadda kowa ya ga abin da ya faru da idanuwansa, hakan ne kuma ya tabbatar mana da cewa a zahirance lallai Kaftin Bala shine dai ya kashe marigayiya saboda son zuciya irin tasa. To a ƙarƙashin wannan kotu mai adalci da kuma umarnin da musulunci ya ba da akan hukuncin da dukan wanda ya kashe wani da gangan, to a ƙarƙashin sashi na 223 kotu ta yanke wa Kaftin Bala hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga a yau ɗin nan, kamar yadda ya aikata wa marigayiya Fadila. Sannan kuma a binciken da 'yan sanda suka yi, sun ba mu tabbacin waɗannan mutanen da suka kama sun je gidan mahaifin Kaftin Haidar da saka hannun Bala a ciki, kamar yadda suka faɗa da bakinsu. To don haka su ma kotu ta yanke musu hukuncin zama a gidan kaso na tsawon shekaru 10 ba tare da beli ba. Alƙali na gama faɗar haka ya buga gudumarsa, nan da nan mutane suka miƙe ko tare da faɗin kotu. Kuka da ihu Kaftin Bala ya dinga yi yana rirriƙe mahaifinsa. Mai Jolere yana ji yana gani aka tafi da ɗansa domin zartar masa da hukuncin kisa. Kuka yake yi shi ma sosai, a haka abokansa suka dinga rarrashinsa. Sauran masu marawa Kaftin Bala baya kuwa tuni suka fara zamewa, jiki na ɓari, suka bar kotun domin kada ta ritsa da su suma. Kuɗi dai ne aka ba su kuma sun yi aikin da aka saka su na shaidar zir. Yanzu kuma tunda ta kwaɓe masa dole ne su yi ta kansu. Suna fitowa waje da shi kuwa nan 'yan jarida suka yi ta yi wa Kaftin Bala tambayoyi na abin da ya aikata, amma ya kasa magana, kuka kawai yake yi shaɓe-shaɓe. Yaran a nan ko kuwa na hango hakan tuni suka yi saranda suka dinga sulalewa daga gurin ɗaya bayan ɗaya, su ma suka gudu. Haka aka wuce da Kaftin Bala, 'yan jarida kuwa suna hango fitowar Kaftin Haidar daga cikin kotun shi da iyayensa, tuni suka yi kansa da tambayar, "Yallaɓai, me zaka ce a game da kalan mummunan bakin fentin nan da abokin aikinka ya yi maka, na san bata maka suna da ya idon duniya kuma Allah bai nufa ba?"
Wani ɗan guntun marmashi Kaftin Haidar ya yi game da riko hannun Kaftin Abbas ya ce, "Babu abin da zan ce a yanzu bayan alhamdulillah." Yana gama faɗin haka ya wuce da su Daddy. Haka 'yan jarida suka tsare Tafisu da faɗin, "Barista Tafisu, ko me zaki ce akan nasarar da kuka yi a case ɗin nan naku na ƙoƙarin ku a kai na ganin sai da gaskiya ta fito?" Sai da ta ɗan yi jim sanin ta ja ɗan numfashi gami da furta, "Haka abin yake dama ai, shi yasa a rayuwa ya kamata mutum ko me zai yi kada ya bari son zuciya ya ranjayi imaninsa, domin muddin ya yarda hakan ta faru to da na sani gami da nadama a rayuwarsa marasa amfani ba za su ƙirgu a gare shi ba. Da wannan kuma nake jan kunnen masu hali irin na Kaftin Bala da su tuba su daina ko kuma kar su ma fara aikatawa tun kafin duniya ta yi musu atishawar tsaki. Domin son zuciya mai kaiwa ga mahallaka ne. Allah kuma ya tsare mana imaninmu, sannan kuma dukkan wani wanda yake ganin zai yi fatali da hakan har ya kai ga cin zarafin mace, kai har ma namijin babba ko yaro, to insha Allahu ire-irenmu muna da yawa, ba ma ni kaɗai ba. Insha Allah sai mun kwato musu ‘yancinsu, don haka masu shirin yi ku ji ni, zai fi dacewa da ku ɗauki maganar nan da Hausawa ke faɗin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, don aiki kam yanzu muka soma." Abin da ta furta kenan ta zagaye su ta wuce, duk kuwa da sun so hirar tasu ta tsawaita da hazikar matashiyar barista, sai dai hakan bai samu ba. Haka ɗan jarida Hassan Husaini ya kara abin magana a baki yana faɗin, "To jama'a, kun dai ji yadda shari'ar nan ta zo ƙarshe ta yi ƙwarmus. Shari'ar nan ce dai da muka yi muku alƙawarin dinga kawo muku kanan zancen har a gama. To dama an ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Kuma duk nisan dare gari zai waye. Hakan sai ya zama izina ga masu shirin aikata irin hakan, domin duk wanda ya ƙi ji to jiki magayi. Kuma kun ga dai yadda illar son zuciya ya kai ga raba wannan mutumin da duniyarsa wacce yake tsaka da tsatsabar daɗinta. Kuma a lokaci ɗaya rayuwar tasa ta yi masa kwaf ɗaya. Duba da cewa dama ita rayuwar ba a yi mata hawan ƙawara. Domin ita rayuwar tamu izina ce, haka take, a duk inda ka ɗauke ta a haka za ta zo maka." Daga nan suka nufi gurin da aka ajiye Kaftin Bala suna ci gaba da ɗaukar rahoto. Duk da ba su samu sun isa cikin filin da aka saka shi ba, amma suna iya hango abin da ke faruwa, wanda ba su ne suka bar gurin ba har sai da suka ga hukunci ya tabbata akan Kaftin Bala. Wato an harbe shi ya zamo gawa ya sha gurin face-face a cikin jini sannan suka bar gurin. A ɓangaren Mejo Lera kuwa, hango ɗansa da ya yi a mace bai san lokacin da ya faɗi ƙasa a suma ba. Da ƙyar aka samu ya farko a asibiti sannan suka wuce gida bayan da likita ya tabbatar masa da cewa BP ɗinsa ya hau sosai, don haka ya ba sannu kada ya kai matakin da ba a buƙata kuma. A ɓangaren Stafisu kuwa gaba ɗaya su Daddy Muhammad suna zaune ne a falo shi da iyalansa tun dawowarsa daga kotu, sai yanzu ne suka nutsu saboda mutanen da ke ta shigowa yi wa Daddy murnar gaskiyar da ta fito. Gidan yadda ka san ana wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar hidima haka ya kasance, saboda mata ma kansu ba bar su a baya ba, suna ta faman zuwa yi wa su Momi san barka, wato abokan arziki na nesa da na kusa. To shine fa sai yanzu da Daddy da Kaftin Haidar ɗin gami da Abbas da Salim suka yi sallar isha ta jam'i gami da ƙara godiya ga buwayen sarki gagar misali, sannan suka shigo gidan suka samu nutsuwa a falo. Kowa ka gani a lokacin cikin farin ciki yake, domin ahalin sosai suke martaba ƙaunar junansu, don haka a jininsu yake. Sai da suka ci abinci sannan suka dawo mazauninsu a nan tsakiyar falon. Sun jima suna hira kamar ba gobe. Kamun Abbas ya yi sallama da su ya ɗauki matarsa suka wuce gida hankali kwance. Sai wajen ƙarfe 11 sannan su masu Daddy suka tashi. A lokaci ɗaya Sumi da Antimami suka wuce gaba, yayin da tafi su babu jimawa ta biyo su. Daga baya Kaftin Haidar na take mata baya domin duk hanyar su ɗaya. Ta kusan shiga ɗakin su kenan ta ji maganarsa cikin wata rarrauniyar murya yana furta, "Barista Tafisu." Dan dakatawa ta yi ba tare ta juyo ba, sai shine ya ƙaraso gabanta, ya ja ya tsaya gami da fesa mata fararen idanuwansa akan fuskarta. San ba ta yi ƙoƙarin janye kallonta daga nasa ba. Jira kawai take ta ji dalilinsa na tsaida ta, domin a matuƙar gajiye take, burinta kawai ta je ta kwanta ko ta samu nutsuwa ita ma. Domin tun da suka fara wannan case ɗin barci ya ƙaurace wa idanuwanta, kullum cikin neman mafita take yi. Motsa labbansa yake yi, amma kalmar nagode da yake ta faman kumbiya kumbiyar ta fito daga bakinsa ya furta ta a gare ta, ta gagara har yanzu. Bai san me yasa ya ji kalmar ta masa nauyi a baki ba. Ta ce, "Okay, baka da abin faɗa ne? Don ina sauri ne." Abin da ta ce masa kenan tana mai tsare shi da idanuwanta ita ma masu matuƙar haske. Bin fuskar ta kawai ya koma da kallo, yana mai jin faɗuwar gaba da sauri-sauri domin ganin ta kusa da shi numfashinsa ba ƙaramin harɗe masa yayi ba. Bai ankara ba sai ji yayi ta ja wani siririn tsaki ta bar gurin.
Gami da kunkunin ɓata mata lokacin da yi, jiya ransa ya ɗan ɓaci da tsakin da ta yi masa, uwa ya fisgota ya ganar da ita hakan kuskure ne a gare ta babba kuwa, sai dai kawai ya rintse hannuwansa gami da shiga ɗakinsa. Zuciyarsa na harbawa da matsananciyar ƙaunarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baka.